Tsumagiya kashi na biyu.
Mi ya rabe mata da mazan mugun ilimi da jahala suma, amma fa sai kai taka tsantsan don wasu na son kai ka majema. Sai ka ga mata zaune a ofis, kai kwa abar ka gaho daga baya. In ka ci sa'a a barka a ƙofa, kai ta jire baburansu da kaya. Kadda ka ce na ba da halaccin yin aikin mace kai mini ƙarya. Faɗin halacci ko kwa haramci sai malamai a fagen diniya. Na yi misali ne ku fahimta, dangina na fagen tarbiyya. Duk iliminsu ya ja masu wannan, karka buge da asan maka gaya. Idan mutum magujin ilimi ne, sai ka faɗo matsayi na sashi ma. Shin matsalar kan shi za ta takaita ko za ta shafi dukan al'umma? Wanda ya ce baya son ilmu, zo ka ji ga lungun da ya ɓuya. Wannan hali nasa ba shi da kyawo, su suka yi mana kwacen kaya. Kaga irin su kare suka kama shi ne ajinsu na koma baya. Kullum ka gansu a ɗauke da gora, ga karnuka na tabinsu a baya. Har in ka zagi kare a gabansu, sai ka ji ɗim an dake ka a baya. Ko su yi ma rauni da makami, ko su kashe ka a hanya su juya. Sai ka faɗan matsalar su ta layi da unguwa, kasuwa da gida ma. Hadda ta kan hanya ga direba da mai tafiya in sun fita suma. Sun hana mai shayi yayi shayi, sun hana mata ɗora tukunya, sun hana mai nama yayi nama, sun hana masu gida su yi layya, sun hana mai caji yin caji, sun hana mai kanti zuba kaya. Sai ka ɗora waya kan kunne, sai ka ji an fizge ta ta baya. Ka ce don Allah ciro mini layin, sai ya tsaya domin cinikayya. Su ƙwace wayar ka su barka da hamma, sai lahira in an yi kidaya. Ya matsalar su ta fannin daji da ƙauyuka da fatake su ma. Sannan mi ya fito daga gwamnati na kariya domin al'umma? Ai wasu dajin ma suka koma da bindiga dan kwacen kaya. Suna ta'addanci, kidnapping ga masu yin tafiyar kan hanya. Su kwashe dabbobinmu na ƙauye, su ƙwace jarin masu sayayya. Gwamnati ta yi biris ta ƙyale, suna kashe musu kwashe kaya. Gashi muna ladabi a gare ta, ba bore babu ta da ta baya. Sai lokacin lasa da kurona shi sa talaka yake jayayya. Shin wa kake zargi ne malam kake ta jefa batu mai girma? Inda akwai mafita ka faɗo ta, ai watakila suna ji su ma. Gwamnati ke ni ka zargi ne dai ke kika bar su suna tara hanya. Da za ki ɗauki matasa aiki, ki ba da jari yara da manya. Sannan ki sauƙaƙa takin noma ga masu noma Ko doya. Ki yaƙi ‘yan kidnapping sannan da ‘yan ta'adda mazajen ƙarya. Ki buɗe bodoji na abinci a samu damar ɗora tukunya. Ki dakatar da dukan jabberi su daina lalata mana ‘ya'ya. Shin matsalar ta maza ce zalla ko da akwai ta akan mata ma? Inda akwai ta akan su faɗo ta, sun shirya za su gyara su ma. Ɓata garin da yawa ku fahimta a yanzu ga su ina ta ƙidaya. Ko a cikin matanmu akwai su, ga su duk sun sanya abaya. Ke ‘yar gagara kin ki fahimta, ga tsohuwa mai jire maku kaya. Mai kasa goro a bakin lojin babu samarin nata na baya. Da haka nan ita ma ta kagwalli tana wulaƙanta mana ‘ya'ya. Sadda wasu mu suke tausanta sannan za ta kashe mana ‘ya'ya. Ya fuskarta take komawa in ba kuɗi kuma ba alfarma? Mi za ka ce kuma kan ‘yan mata na zamani makwaɗaita su ma? A lokacin mai yayi mata kamfa ta yi baƙi yana ‘ya'yan ɗunya. Cututtuka sun ratsa jikin ta yi zuru-zuru ya idan mai ƙarya. To haka shi ne ƙarshen naki indai kina sha'awar ta mashaya. Gwara ki samu mijinki na aure muko mu kai ki gidan shi da kaya. Ina nasiha gun ‘yan mata a lokacin da kuke soyayya. Don Allah a wajen yin zance kadda ku yarda ana haɗa cinya. Musa akwai masu zancen mota, mi za ka ce da waɗannan suma? Sannan akwai maganar ‘yan mata wanda bikinsu ya zo kusa suma. Ku bar shiga shago ko mota, ku bar adaidaita ta amarya. Ko a wajen fati na buki ne kadda ki yarda ki zam kwaɗayayya. Kadda ki yarda da wanda ya ce zo tun waje ku yi turmi da taɓarya. Yin haka zai rage ƙaunar juna, ku fara jin haushin soyayya. Kadda ki yarda bikin ki ya watsi akan kuɗin DJ yarinya. Ko kwa kuɗin fatin ‘yan mata ga wadda ta yi haka ba tarbiyya. Sai ka haɗa mu mazanmu da mata kai wa'azi watakila mu kama. Sannan suwa ya kamata mu kama mu bi sunan a cikin al'umma. Maza da mata, yara da manya, ku daina lalata mana ‘ya'ya. Ku ɗau nasihar manzon Allah sannan uwa mai saka ku a baya. Ku ɗau ta malan da maƙwabtanku ga ta uba mai saya muku kaya. Kun ga mutanen nan da na zano kanta ya baba fagen tarbiyya. Wanda ya bi su ya zam ɗan kirki, wanda ya ƙi ya kwashe kaya. Tun daga gun Allah da ma'aiki sai ya aje su a gindin ƙarya. Yin ajiyar su a gindin ƙarya ya nuna mana sun shiga koma. Don haka kai mana dalla-dalla kadda kai mana zancen kurma. Ai ita ƙarya ganin fure ne in ya kaɗe kuwa ba ta ‘ya'ya.
Ko da a ce ma za ta yi ‘ya'yan da ka ci sai mutuwa ko jinya, wanda ya faɗa wannan tarkon to ya fice waje ko ba niyya, in kuma ya ƙi ku bi shi da jaje ya yi rashin jigon tarbiyya. Don ita kau mahaɗin ilimi ce in ka rasa ta kaja daga baya. Ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko ka yi ɓatan ɓata kan kayya. Sai maganar mu akan magidanta masu fita majalisa su ma, su tsallake matansu da ‘ya'ya su je suna zagin al'umma. Masu gida ku ji tsoron Allah, akan hakan za ku samu biyayya. Ku dinga furta yabo ga iyali, uwar gida har ma da amarya. Ku kwalliya domin su ku zauna, ku daina sa masu jallabiya. Kun ga zaman majalisan nan fa babu abun da ake sai ƙarya. Ku dinga yin ahuwa ga iyali, ku bar biye su ana jayayya. Ku daina ƙara yawan zawarawa, ku bar sakin auren soyayya. Sai maganar mu ta auren dole wanda akan shi ake shan fama. ‘Yan mata da samari malam suna biɗar mafaka mai girma. Uwa uba dangi kakanni ina kiran ku da babban murya. Akan batun auren ‘ya'yanku ku ba su wanda suke soyayya. Ku daina yi masu auren dole dan shi kamai da iyaye ‘ya'ya. Idan akwai matsala kan zaɓin sai ku kira su kusa su a hanya. Da sun fahimci bayanan naku da sannu za ku ga har sun sauya. Ku daina ƙara yawan zawarawa maza da mata yara da manya.
Wannan shine ƙarshen tsumagiya kashi na biyu, sai kuma mu haɗu a kashi na uku. Assalamu. Tsumagiya kashi na biyu.
Mi ya rabe mata da mazan mugun ilimi da jahala su ma, amma fa sai kai taka tsantsan don wasu na son kai kama jema. Sai ka ga mata zaune a ofis kai kwa abar ka gaho daga baya. In ka ci sa'a a barka a ƙofa kai ta jire baburansu da kaya. Kadda ka ce na ba da halaccin yin aikin mace kai mini ƙarya. Faɗin halacci ko kwa haramci sai malamai a fagen diniya. Na yi misali ne ku fahimta dangina na fagen tarbiyya. Duk iliminsu ya ja masu wannan karka buge da asan maka gaya. Idan mutum magujin ilimi ne sai ka faɗo matsayi na sashi ma. Shin matsalar kan shi za ta takaita ko za ta shafi dukan al'umma? Wanda ya ce baya son ilmu zo ka ji ga lungun da ya ɓuya. Wannan hali nasa ba shi da kyawo su suka yi mana kwacen kaya. Kaga irin su kare suka kama shi ne ajinsu na koma baya. Kullum ka gansu a ɗauke da gora ga karnuka na tabinsu a baya. Har in ka zagi kare a gabansu sai ka ji ɗim an dake ka a baya. Ko su yi ma rauni da makami ko su kashe ka a hanya su juya. Sai ka faɗan matsalarsu ta layi da unguwa kasuwa da gida ma.
Haddata kan hanya ga direba da mai tafiya in sun fita suma. Sun hana mai shayi yayi shayi, sun hana mata ɗora tukunya, sun hana mai nama yayi nama, sun hana masu gida su yi layya, sun hana mai caji yin caji, sun hana mai kanti zuba kaya. Sai ka ɗora waya kan kunne, sai ka ji an fizge ta ta baya.